Jama'a masu sauraro, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci a wannan kafa tamu ta yaɗa labarai mai albarka. Kafin mu tsunduma cikin shirin, da farko za mu ji halin da duniya ke ciki. Shugaban Amurka Donald Trump ya ce ya ba da umarni ga rundunar sojin ƙasar muddin Iran ta yi yunƙurin halaka shi da su shafe ƙasar ta Iran. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar da rufe mashigar Hormuz har sai abin da hali ya yi. Amurka ta zafafa kai hare-harenta a cikin ƙasar Iran, yayin da Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta bayyana cewa ta kai farmaki zuwa wasu sansanonin sojin Amurka a yankin Gulf. Yanzu kuma ga cikakkun labarun duniyar. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana cewa ya ba da umarni ga rundunar sojin ƙasar da ta shafe Iran matuƙar ƙasar ta yi yunƙurin halaka shi. Wasu rahotanni daga kafafen yaɗa labaran Isra'ila ne suka ambato cewa hukumar leƙen asirin ƙasa ta Isra'ila, wato Mossad, ta tabbatarwa da Washington cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran na yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump, wanda masu fashin baƙi daga sassan duniya suka bayyana cewa wannan barazanar da ƙasar Isra'ila ta yi da kuma shelantawa gwamnatin Amurka yunƙurin kashe shugaban ƙasa zai iya kasancewa wani ma'auni ne na sake komawa yaƙi da Iran. Sai dai kuma fadar White House ta bayyana cewa dukkanin wani mataki da Iran za ta ɗauka na halaka shugaban ƙasar za su fuskanci bala'in da ba su taɓa ganin irin shi ba. Rundunar kare juyin juya halin Musulunci ta Iran ta bayyana cewa ta sanar da rufe mashigar Hormuz har sai abin da hali ya yi. Kwana ɗaya jim kaɗan da wasu hare-hare da Amurka ta ƙaddamar a wasu sassan Iran. Rundunar ta bayyana cewa dole ne ta kare mashigar Hormuz kuma dole ne ta kasance a ƙarƙashin ikonta. Ana dai ci gaba da samun takun saƙa tsakanin mahukuntan Tehran da na Washington, yayin da Jamhuriyar Musulunci ke bayyana cewa dukkanin wani farmaki da Amurka ko Isra'ila ko ƙawayenta suka kai mata za ta mayar da martanin da ba a taɓa ganin irin shi ba. A ranar 20 ga watan Mayu na 2026 nan da muke ciki, haɗin gwiwa tsakanin Amurka da Isra'ila suka shelanta yaƙi a kan Iran, wanda ya sanadiyyar mutuwar jagoran kare juyin juya halin Musulunci na ƙasar da wasu manyan jigajigan gwamnatinsa. A wancan lokaci, Iran ta bayyana cewa Amurka ce ke da hannu wajen kashe jagoran addinin ƙasar Ayatollah Ali Khamenei. Jamhuriyar Musulunci ta Iran ta sanar da cewa ta kai munanan hare-hare zuwa wasu sansanonin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya don mayar da martani akan hare-haren da Amurka ta ƙaddamar a cikin ƙasar ta Iran. Rundunar kare juyin juya halin Musulunci ta ƙasar IRGC ta bayyana cewa ta kai farmakin ne domin mayar da martani ga irin hare-haren da Amurka ke ƙaddamarwa a cikin ƙasar ta Iran. Pakistan da Qatar da Switzerland sun bayyana cewa Amurka da Iran sun karya yarjejeniyar tsagaita wuta ta kwanaki 60. Masu fashin baƙi na ganin farmakin na Amurka ya ƙara dagula al'amura a yankin na Gabas ta Tsakiya, wanda ke nuni da irin matakin Amurka na keta dukkanin wata yarjejeniya da aka ƙulla da gwamnatin ƙasar ta Iran. Sai dai mahukuntan Iran sun bayyana cewa za su mayar da martani ga dukkanin wani hari da Amurka ko Isra'ila suka kai mata, yayin da Iran ta yi ruwan rokoki da makamai masu linzami A ƙasashen Kuwait da Bahrain da Qatar da Oman. Sai dai ƙasashen na yankin Gulf sun buƙaci Iran da ta koma kan teburin sulhu domin tattaunawa da Amurka don kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Ƙarshen labarun duniyar kenan, yanzu kuma sai fagen shirye-shiryen namu. A jiya ne Amurka ta ƙaddamar da wasu munanan hare-hare a wasu sassa daban-daban na cikin ƙasar Iran, wanda rundunar sojin ƙasar ta bayyana cewa ta kai hari a wurare kimanin 100, wanda ta bayyana cewa mafaka ce ta dakarun kare juyin juya halin musulunci na ƙasar da kuma cibiyoyin sarrafa makamashin uranium da kuma cibiyoyin adana man fetur na ƙasar ta Iran. Wannan farmaki dai na zuwa ne bayan da Iran ta kai wani farmaki kan wani jirgin dakon mai na fasinjoji da ya yi yunƙurin wucewa ta mashigar ta Hormuz ba tare da izinin ƙasar ba. Ƙasar ta bayyana cewa ta kai farmakin ne domin gargaɗi ga dukkanin wani jirgi da ya yi yunƙurin wucewa ba tare da izinin ƙasar ba. Wannan mataki da Amurka ta ɗauka na kai farmaki zuwa cikin ƙasar Iran ya ƙara dagula al'amura a yankin na Gabas ta Tsakiya, inda Iran ita ma daga ɓangarenta ta mayar da munanan hare-hare zuwa wasu ƙasashe da ke yankin na Gulf. Matakin da masu sharhi da masana diflomasiya na ƙasa da ƙasa suka bayyana cewa wannan mataki na wani nuni ne da irin yadda Amurka ke kunnen uwar shegu da batun tsagaita wuta da Iran wajen kai mata farmaki a sassa daban-daban na cikin ƙasar da cibiyoyin sarrafa man fetur na ƙasar. Tuni dai Majalisar Ɗinkin Duniya da wasu ƙasashe na yammacin duniya suka bayyana cewa dole ne ƙasashen biyu su koma kan teburin sulhu domin kawo ƙarshen yaƙin gabaki ɗaya. Sai dai kuma an jiyo jagoran kare juyin juya halin musuluncin na ƙasar Iran, wato Mujtaba Ali Khamenei, na shelanta cewa dukkanin wanda ke da hannu wajen kashe mahaifinsa za su fuskanci bala'in da ba su taɓa ganin irinsa ba a rayuwarsu. Shi ne irin iƙirarin da shi jagoran addinin ƙasar Mujtaba Ali Khamenei ya yi na dukkanin wanda yake da hannu a wajen kashe mahaifinsa za su ɗauki tsatstsauran mataki a kansa. Wannan mataki ya nuna irin yadda Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke tsayuwa tsayin daka domin kare muradun ƙasar da al'ummar ƙasarta. Wannan kuma ya yi nuni da kalaman da ita hukumar leƙen asiri ƙasa ta Isra'ila ta sha nanatawa cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran na yunƙurin kashe shugaban Amurka Donald Trump. Sai dai matakin ya sa an ƙarfafa tsaro a cikin ƙasar ta Amurka da kuma yadda ake ba ma shugaban ƙasa kariya da sauran batutuwan da ke ci gaba da motsa hazo da kuma yamutsa hazo gabaki ɗaya. Wannan mataki dai za mu iya cewa wani mataki ne da ita Jamhuriyar Musulunci ta Iran ke ɗauka domin ganin ta ɗau fansar kisan jagoran addinin ƙasar, wato Ali Khamenei, wanda aka yi jana'izarsa a makon da ya gabata. A lokacin jana'izarsa, mabiya da masoyansa na kira ga hukumomin ita Jamhuriyar Musulunci da su ɗauki fansar kashe shi jagoran addinin. Matakin da wasu masana harkokin diflomasiya da sanin halayyar mutanen Iran suka bayyana cewa Jamhuriyar Musulunci ta Iran da gaske take wajen ganin ta ɗauki fansar kashe jagoran addinin ƙasar, wato Ali Khamenei, da kuma shugabannin rundunonin soji da na hukumomin leƙen asiri na ƙasar Da suka yi da hare-haren Amurka da Isra'ila suka yi sanadiyyar rasa rayukansu a watan ranar 28 ga watan Mayun da ya gabata, wanda masanan ke ganin Iran za ta iya ɗaukar mataki kan kashe jagoran addinin da wasu manyan kwamandojin rundunar kare juyin juya halin musulunci na ƙasar. Ku yi mana subscribe da liking da share domin samun nagartattun shirye-shiryenmu daga zarar mun ɗora a wannan tasha tamu mai albarka, wato Africa News Hausa.